Zamfara ya shigo Matawalle. Lokacin da Matawalle ya shigo, ya zo ya tara al'umma, ni na ya mamakin wasu jawabai ne da ya kai wa'inda ko mai hankali bai doka. Yanzu wai irin tsohon gwamna ka ƙara gwamnati ka tsarwatsar, ka je a baka ministan tsaro, babu abin da ka attaka mana. Na race Allah da shi da babu kujera ce ba ta da umarni ni gare ni, saboda ko gobe yau ina so in ce Kano haɗin gabana na faɗuwa, wallahi ban iya zuwa. Ko da yaushe da rana bayan minti 30 an tara hanyar Tsafe bayan don ba kai a gwamna ba, dole sai kai gwamnan. Kai yadda Allah ka bayarwa, Allah ya baka kuma ya ga dama ya ansa, ya baka dama da zaka iya taimakon al'umma. Kai ko ba don sun taimake ka, ko ba don sun zaɓe ka ba, kai Allah zai baka lada. Akwai kurakuran da kan al'umma, wallahi sai dai haka na Allah ya taimake ka. Amma ka riƙe mutane ga zuciya dan an kara kai zaɓe, kai ka ce babu abin da zaka iya yi. Sannan wai ka zo, kowa ya san ukubar da Najeriya take ciki, jihar Zamfara kowa ya san muna da cikin talauci, muna cikin yunwa. Ya zo ya buɗe baki ya cewa wai dole akwai mai iya saka dole sai kai wani. To wai in mutum ya kawo magana ga shugaban ƙasa, wai in ta kama ku ci uban shi. Kai kana ɗan siyasa, ina kai na ga magana kana neman mu, to talakawan da haka sun kura su su ma abu bayi kenan ka ɗauke su. Shi in ba ka son a zaɓi Tinubu, in ba ka son a zaɓi Tinubu, ka ce mu shi bai rabin ya aji kujera ta, ai ta mu ce mu al'umma mu na yi shi, Tinubu mu na yi shi. Yaka duban cewa wancan lokacin an zo an yi zaɓe, an yi arin gizo, an yi ni an ce Tinubu ya ci zaɓe da manyan ƙuri'u. To wallahi babu wanda zai mana wannan. Ni dai yanzu ban ga wanda zai sa ne.
Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo muku shirarruwa na musamman. A cikin wannan shiri namu na Harshenka Alƙalinka, wanda wannan tasha ta yanar gizo ta ƙirƙira ba don kuma don ba matasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda dokar ƙasa ta ba da. Kuma kamar yadda kuke gani a wannan zaure namu, muna an san bakuncin Honorable Special Advisor. Ɗan kaɗai muna barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Honorable, kasancewa wannan shine karo na farko inda ka ziyarci wannan gidan TV mai albarka, inda za mu tattauna akan abin da ya shafi harkar siyasar jihar Zamfara, especially abin da ya shafi siyasar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa da kuma jam'iyyar APC kacokam. Kasancewar kai ɗan jam'iyyar APC ne, kuma har matsayi ka taɓa riƙewa na mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a gwamnatin ta gabata. Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Za mu so ka gabatar mana da kanka dan mai kallo da saurare ya san da wa muke tattaunawa.
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kyamara.
Sunana Abubakar Mai Katako Gusau, wanda ake fi sani da Yamalan ko kuma kace Abubakar Mai Katako ko Mai Katako, wanda ake fi sani da haka nan.
To, kamar yadda muka yi shimfiɗa a can baya, kasancewar ka matashi kuma ɗan gwagwarmaya kuma ɗan kasuwa, mene ne baka sha'awar shiga jam'iyyar APC da kuma ɗaukar shi Sanata Kabiru Garba Marafa a matsayin mai gidanka a siyasance?
Na'am, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kan yi. Abinda annan magana ta farko in ɗan gyara mai ta shiga ta jam'iyyar APC. Ni ban shiga jam'iyyar APC ba, hasali mu na ƙirƙiri jam'iyyar APC. Tun lokacin da tsohon gwamna Abdulaziz Yari na gwamna, mun kai maja da lokacin da Buhari yana takara ta shugabancin ƙasa, mun ƙirƙiri jam'iyyar APC, don ba shigo ta ni ba, APC mu na yi ta. Ko da already alhamdulillah, ko da kowa ya sani a gidan siyasar Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau CON. Saboda aƙida ta yi da kuma gaskiya shi da riƙon amana da yin magana guda da gayi ma ko kai wane ne zai gayi ma gaskiya. Ba wai don wani abu na shi ba ko don komi, dalilin da yasa nake tare da shi kuma nake zanne cikin wannan gida nashi na siyasa. So da yawa wasu mutane na min magana cewa ya aka yi, wai suna ganin mai gida na Sanata Kabiru Marafa ya yi kwana ya yi shiru. Ya kamata maganganun da sun kasan yana yi a can baya yana yi. Sai yana musu washin baki yana cewa ya kamata ku san ko me ake ce ma siyasa. Idan kana ɗan siyasa, ya kamata idan kana ɗan siyasa ka ba ɗan siyasa dama te da kuma haƙƙi ne ɗan siyasa. Idan baka ɗan kai ba ɗan siyasa ba ne, ya kamata ka binciki me ake ce ma ɗan siyasa.
Shi Sanata Kabiru Marafa kowa ya riga ya sani tun a 2019 rabu ne da saman wata kujera ko da ta special advisor ce. Matakin ƙasa, matakin jiha, matakin local government, matakin mazaɓa, babu shi. To magana ya kace Sanata Marafa ya yi shiru, ko kana ganin yadda yake magana a matsala ta tsaro, harkar tsaro akwai bambanci da wancan lokacin da yanzu. Bai yiwuwa yanzu ba ku zaɓi mutum a matsayin ɗan takara ba, ba ku zaɓe shi ba, bai da wata kujera taku wadda Allah ya wajabta mai, wadda kun ka zaɓe shi a matsayin haƙƙi nashi. Sannan ku ce ya zo a dokance ma ta ƙasa yanzu irin ɓaɓatun da ya a 2019 in yanzu ya ce ya shi, ko ni ne da gwamna in yanzu ya zo ya min wannan magana, ina damar da zan yi arrest ɗin shi saboda zai ta min da hankalin al'umma. Kun zaɓi ɗan majalisar jiha, kun zaɓi na kun zaɓi gwamna, kun zaɓi ni, ku su suke damar duk wasu abubuwa zai. Amma a kasancewa na shawara da kuma addu'o'i da warwado, kowa ya san ba sai ka faɗi ba, ka san abin da Sanata Kabiru Marafa ke iya yi ne, yana ƙoƙari game da harkar tsaro. To kaga dalilin da yasa nace in yau sanata a ce kun zaɓe shi yau yana cin gumi da ku ko yana zuwa majalisa saboda ku, to dole kuna da bakin cewa sanata bai muku kaza ba, amma ba a zaɓe shi ba. Hasali ma akwai wanda su suke da waɗannan kujeru waɗanda suke da haƙƙi na yin wani wasu maganganu da ya dace a majalisa. To yanzu ya je majalisa ya yi a su, babu yadda za a ba shi dama ya je majalisa, babu dalili, saboda ba zaɓaɓɓe ba ne, babu wanda ya zaɓe shi.
To amma Honorable, kasancewar shi Sanata Kabiru Marafa, mutane da yawa suna cewa tauraruwar shi ta yi ƙasa, kuma wasu na kallon yana nasaba da irin goyon bayan gwamnatocin da ya yi na baya a matsayin sulhun da suka yi ga Matawalle da Abdulaziz da sauransu, wanda a da idan Marafa aka ce zai shigo garin Gusau ko jihar Zamfara, to za a iya cewa yana ya kwashe yini magoya baya suna tarban shi ba don komai saboda irin kimar shi da muhimmancin shi. Amma yanzu kusan wannan tauraruwar ta yi ƙasa, wasu ma suna cewa politically a siyasance kamar an mai ritaya. Me za ka ce game da wayannan?
To gaskiya akwai wanda ba san abin da ake ce ma siyasa ba da kuma mutane wasu wanda ba san wani kuma ya san gaskiya saboda akwai dalili zai iya haƙe ta kuma ya faɗe ta akan zuciya ta. Magana gaskiya, magana cewa tauraruwar sanata ta yi ƙasa ba gaskiya ba ne, saboda sai dai yanzu ma take ƙara ƙoƙarin tashi. Saboda waɗanda suka tunanin cewa Sanata Marafa ya yi kuskuren waɗa da Yari, ya yi sulhunta da Yari, abu ne wanda kowa ya sani cewa yau ko tsakaninka da kahiri yau kun kai waɗa, kuna da damar da cewa yau in ya zo ya gane ba daidai ba ne, ku tsaya ku sulhunta kansu. Balantana ma harkar da ba ibada ba, siyasa ce. Da ni da kai mun yi waɗa, mutum nawa sun kai waɗa da wani an ka sulhunta? Ba wani abu ba ne dan wani kun yi waɗa da shi, ai waɗanda ya yi da shi ba ya goyi bayan da shi ba ne sun yi sulhu, ko ya goyi bayan da shi ya ce ya ci gaba da abun da yake yi wanda ba daidai ba, sanadiyar da yasa sun kai waɗa wai ya goyi baya ne ba ne. A sun sulhunta ne domin a samu maslaha ga jam'iyya. Bai yiwuwa ko da yaushe wanga ce, wanga ce, wanga ce, ba za a samu dama ba yadda za a yi ma al'umma jihar Zamfara aiki, babu wannan damar. Saboda in akwai wani, in za yau wanga ɓangaren na yi, wanga ɓangaren na haɗa da wanga, wanga ɓangaren na haɗa da wanga, har gobe talakawa babu abin da za su gane ga ayyuka. Ko da yaushe suna ganin waɗa da waɗa da waɗa da waɗa, amma idan ana zanen lahiya to amma da ƙarshe ba wasu ba haka ba shi suka duka ba. Bayan an yi sulhu da Marafa, wallahi zan ga ma gaskiya abin da ni sani ga sulhu tun da nake lokacin da an kai sulhu da Abdulaziz Yari, wallahi mutane da yawa an sha gabana, an sha a waɗi masanata Marafa cewa wallahi mutanen Abdulaziz Yari suna bi mata kulli. Wallahi buɗe bakin Marafa sai ya ce ba damuwa, wallahi sai dai ya dariya, sai ya ce ku bari. An tayi, an tayi, an tayi, sai ya ce mu mun sulhu tsakani da Allah, ba so ɗaya ba so biyu ba, wallahi an yi gabana. Ina gani kuma mutane da yawa sun sha su faɗi mai magana ka. A zo zaɓe, a lokacin da an ka ce an zo zaɓen sanatoci bayan mun sulhu da Yari, an zo abun ban takaici, ni abun da ya bani mamaki, a lokacin da an ka sulhu da Yari, Matawalle shi ma an ka zo an kai sulhu da shi, an zo kamfe, an zo komi nan santar, kowa ya san mu muke da ƙalubale na al'umma waɗanda sun ka nuna ƙararraba sun yi jam'iyyar APC saboda wani kisisi na siyasance. Yanzu imagine ta yaya mutum zai yi cewa yau za a yi kamfen na gwamna da santoci, wai a ce Gusau ba a yi kamfe ba, Tsafe ba a yi kamfe ba. Saboda ni yanzu duk inda za a yi kamfe a cikin 14 local Babu inda an kai kamfen.
Ke ba a yi kamfen ba lokacin.
In akwai wanda ya ce ma garin Gusau an yi kamfen, in bayan zuwan Tinubu, zuwan Tinubu wajibi ne.
Zuwan Tinubu wajibi ne, ba kamfe ba ne. Nan ya zo an kai rally, mun kai ƙoƙari, an kai komi da komi, babu abun da an kai. Ko shi ma daga nan sai gidan marafunan da ya zo, iya abun da ya yi. Sarakuna ma da an ka tara domin ya tattauna da su bai samu dama ba. Babu kamfen da aka cikin garin Gusau. Saboda ni, saboda wata aƙida da akwai ga shi shugabannin da an ka ba alhakin gudanar da zaɓe. Tsafe sai da an ka zo ƙarshe, wai an ka samu wani gida, wani hall ne an ka samu, wai an kai taro, shi ne kamfen. Mahara gangami an kai, an ka taimaki al'umma, an kai kamfen. Gumi gangami an kai, kai Gumi zai Gumi ne ko Bukuyum, akwai ranar da za a yi kamfen an kai rasuwa. Amma da ƙarshe saboda ana da interest ga wannan local government, sai da an ka ce a bari sai jibi, kuma an ka dawo an kai kamfen ɗin. Mu a yankin mu ba a yi kamfen ba, inda ya ko ina a ba dama ba a yi kamfe ba. To an ka zo zaɓe, abin da ya bani mamaki, wai an ka ce masanata, dan mun zo mun an mutane da yawa sun waɗi masanata, mutanen Yari za a ba shugabanci na ruhuna, ya kamata a yi magana kan haka nan. Sai ya ce shi da kai ne ya ce aya an yi amana, su da kansu ba za su yi haka nan ba. Wallahi an ka zo ana cewa za a yi zaɓe, mutanen gidan yari buɗe bakin su, yau dama ta samu, lokaci ya zo za mu mai da buki. Bukin ne, bukin ne, bukin 2019. To mu wannan da an kai dan yau sun kare mu a kujerar sanata, ni ban ɗauke shi wani abu ba. Kujerar gwamna sukutum, yan majalisun tarayya guda bakwai, sanatoci guda uku, yan majalisocin jihohi gaba ɗaya mun ka musu dissolving su gaba ɗaya. Don kun kare mu kujerar sanata a safurla, ko gobe kun ka zo ku zo ga ta nan ku ansa. Duk abin da aka faɗa, duk abin da Allah ka faɗa, wallahi sanata Marafa alhamdulillah ya samu.
To honorable, kasancewar lokaci da kuma akwai tambayoyi da a tafe, ya kake auna shugabancin shi sanata mai ci yanzu, Sanata Ikra Ali Bilbis, da kuma Sanata Kabiru Garba Marafa? Wasu suna ganin cewa Sanata Kabiru Marafa ya fi shi kusan shi ɗumama kujera, wani kuma suna cewa a Ikra, Sanata Ikra Ali Bilbis. Amma kai ga naka ra'ayi da kuma hangarka, ya za ka auna kwalitin su?
To ni wanda magana dai ko ba da ansa ba, mutane za su iya ba da ta, amma dai bari in ba da ita daidai. Maganar ka auna mizani Ikira da shi sanata Marafa kuskure ne ma ko a majalisa. Bambanci, akwai lokacin da muka je Kano ɗauran aure wani broda namu da a Galadima, wata wanda ake ce mana Nasiru Chairman. Mun je ɗauran aure na yi wanda Ikira Bilbis ya zo. 'Yan Kano suka magana cewa, wasu suka cewa wannan ne sanatan Zamfara wanda ya kare sanata Marafa. Wallahi 'yan Kano suka buɗe baki suka cewa wallahi Zamfara sun yi zaɓen gwamna, amma wallahi a zaɓen majalisa wallahi ba su yi ba. Ba su yi ba. Ba wani ina son Marafa ba ne, kawai gaskiya ce. Ba wani ina son Marafa, gwamna sun zaɓi abin da ya dace na cancanta. Amma magana zaɓen sanata, kai ka sani wallahi Ikira Bilbis da zaɓin sanata Ikira Bilbis, wallahi gwara ka ɗauki duci ƙato. Ka fahimce ni? Wallahi gwara duci ƙato ya zanna a majalisa, wanda ko faɗa ya taso a majalisa, wallahi wannan ko bai yi magana ba, wani rugar gure ya tuntuɓi zai san da cewa yankin Zamfara Central, wallahi yankin Zamfara Central suna da wani gungumi. Ba motion, ba komi a majalisa, babu abun da ya kai. Ni ban dai sani ba, don abun da shi sanata Marafa ya kai, ko ba mu ci yayi ba, duniya ta sani. Yanzu in baka misali, yau sanatocin ga guda uku gare mu, babu irin sanata Marafa, babu wanda adda capacity na sanata Marafa. Can wai naka jin wai zaɓi wani sanata na yamma, wai yaro ne ka buɗe baki cewa wai majalisa wai akwai, ba wai dole ba ne sai ka zo ka yi tujara. Ita majalisa da gwara mu tujara, kana ji kana ganin haƙƙi yankin ka wani zai zo ya mamaye. Wallahi duk kashe-kashen da aka yi, wallahi ya ban taɓa jin ya ɗaga baki ya buɗe baki ya ci al'umma ta yi wallahi na cikin matsala ba. Shekaran jiya wai nika jin wani jawabi wai an samu matsalar tsaro. Turji ya yi bidiyo a Shinkafi, yaka cewa Shinkafi da Zurmi da wasu local government wai zai kai musu attack. Amma abin da yaro yake buɗe baki cewa an samu zaman lahiya bisa ga da yanzu jama'a ya muna a yamma mutane jihar Zamfara adalci ne, babu adalci ga wanga lamari. Before yayi magana ne tsohon gwamnan ma Zaɓe mai zuwa.
Kuma kana ɗan jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC nake jan saboda da ni aka ƙirƙire ta. Wallahi babu mai sani Tinubu, kuma wallahi nake gayi ma.
In bai gyara ba.
Wallahi da ya gyara da gayya gyara, wallahi na gama da matsala. Kamar yadda mu mutanen jihar Zamfara mun ka kare da Matawalle, dan mu mun kare da shi, dan bai kenan kuskure mun kai muka dawo da shi. Ai wallahi Matawalle ni ban ga dan mahalukin da zai zo ya ce min wai in yi Matawalle ba dalili da ni. Wallahi ko ban san Dauda, ban zaɓi Dauda ba, ban ce ai Dauda ba. Ni a matsayina na ɗan Gusau in buɗe baki in ce wai a yi Matawalle a ƙin Dauda, wallahi tallahi ni ban ma mutane na adalci ba. Kuma ni wallahi ban ma rayuwa ta adalci ba. Ko ban son jam'iyyar PDP, abinda aka yi ga jam'iyyar, abinda ake yi ga jiha, abinda ake yi ga garin Gusau, a matsayin na ɗan Gusau babu abinda naka buƙata. Ban ce kai ka taimakan ba, ban ce wane ya taimakan ba. Ina ɗan Gusau in zo in ce ba zan zaɓi Dauda ba dalili da ni, wallahi ban da wata hujja. Wallahi ke in nan ma ƙin Dauda ne Matawalle sai Allah ya tambaye.
Wasu ma suna iya cewa to wai ko shan su 'ya'yan jam'iyyar PDP ko kuma Dauda sun hankali shi yasa hake wayannan kamar kana ba shi kariya.
Wallahi yadda nake ina gani ma Dauda, ina ganin magana da baki, chatting ɗin taɓa yi da Dauda, chatting ɗin ta waya na taɓa yi da Dauda before ya zama gwamna, ban san shi ba wallahi, sai dai kila ga media dai kai na ɗaya kenan. Wallahi ban da wanda dan cewa jam'iyyar PDP ina da shi wanda wai zan yi magana da shi, ban da wani connection na jam'iyyar PDP babu. Amma jam'iyyar APC nan nake da uwa, nan nake da uba, nan nake da kaka, nan nake da iya da jikokina. Amma ita gaskiya guda ce, saboda babu mai baka ci ba mai baka sha. In ka ki gaskiya, gaskiya guda ce da kinta sai bata. Ni Matawalle shi ya san da na san shi. Na kira Matawalle ga waya a lokacin da ana zaɓe, ana kankan kamfen, na kira Matawalle, shugaban jam'iyya shaida ne, mataimakin gwamna Hassan Nasiha shaida ne, shi gwamna da kai ne karan kai ne shaida ne. Na kira shi ga waya nan gayya mai matsaloli. A matsayin mu na ɗan jam'iyyar APC muna da damar da za mu ga yin gaskiya. Mun ce mai girma gwamna, akwai abubuwa daga faruwa a mazaɓin mu ta Galadima, ya kamata a bibi mutanen matasan yankin nan, saboda mu ne Galadima, mu a tare da matasa na Galadima. Saboda duk gwamnatin da an kai tun da an ka samu gwamnati a 2019, wallahi ban ga yankin da sun ka samu dama irin yankin mu ba.
Wace irin dama ke?
Good. Ko da an ka ce Matawalle ya zama gwamna, mu ke da mataimakin gwamna Barista Mahadi Aliyu Gusau, a ƙofar Jange yake, cikin Galadima take, cikin yanki na take. An ka ce Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya ci kujerar sanata, da gidanmu da inda an ka yi Sanata Hassan Nasiha, wallahi ba wuce ba za ka kirkira 15 ba kai ba. Shugaban jam'iyya, state chairman party, a yankin mu yake, da gidanmu zuwa gidansu wallahi ba za ka ƙirga again gida da sun koce 20 ba. Sannan chairman party na Gusau yankin mu, commissioners yankin mu, special advisors yankin mu. Kaga wa'in mukaman, ban ga what inda sun ka samu wa'in mukaman ba kamar mu. Amma ka san abun ban takaici, abun da yake bani mamaki, abun da ya bani mamaki, wallahi ruwan sha cikin kwalbata makashin su cikin kwata, wallahi yankin Galadima duk wa'in ga mukaman da a gare mu, wallahi gyaran wanhunan da za a yi mana a bamu ruwa, masu hali su jawo da gidajensu har su yadda wanhu a kowar gidansu, wallahi ba za a kashe naira miliyan 50 ba, wanda ba wai asusun gwamnati ba. Abin da suka samu gare mu da mukaman da suka samu, wallahi suna da damar su yadda wa'annan kuɗin ga aljihunsu, balle na ma ba wai ga aljihunsu ba, asusun gwamnati babu wanda abbe da dama saboda baƙin ciki.
To masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Honorable Abubakar Mai Katako Gusau, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, inda ya tsokaci akan tafiyar siyasar Marafa, ci gaba da kuma irin alfanun da za ta kawo da kuma matsaloli da sauransu. Wasu suna maganar akan shugabancin shugaban jam'iyya Honorable Tukur Dan Fulani, wanda za mu iya cewa a yanzu shine shugaban jam'iyyar PDP. Menene ra'ayinka kasancewar zaman shi shugaba?
Akwai wani ɓangarora za su yarda da shi ne, za su aminta da shi, ko akwai gyare-gyare, ko ya abin yake?
To, abin da zan iya cewa game da shugabancin jam'iyya shine shugabancin jam'iyya wani shugabanci ne wanda ake ce mahalbar mati. Abin da nan ce mahalbar mati, wanda yau in bayan da zan ce shugabancin jam'iyya, in ban ce mahalbar mati babu abin da zan iya kira mai. Saboda yau ni a matsayina a ce ni a shugaban jam'iyya, wallahi ko kuna bani kuɗi ko ba ku bani kuɗi, gaskiya guda ce sai na gaya muku ita. In dai ba kuɗi garan ba, in dai ba kuɗi garan ba, amma muddin ina da kuɗi, to duk kurakuran da za a yi na jam'iyya kamar wanda aka yanzu zan zura ido. Saboda dalili, yanzu ina hankali a jam'iyyar APC in bayan da addu'o'i ma ne ga cin na talakawa, wallahi abinda ni analysis. Saboda yanzu in bayan ɓacewar basira, yanzu ɗan gidan Abdulaziz Yari zai wanka ya ci ya koma gidan Matawalle, kuma duk 'yan APC wai 'yan gidan Matawalle su yi murna, ko ku wai ɗan gidan Aminu Sani Jaji zai yi wanka wai ya ci ya dawo gidan Yari, ya dawo gidan Abdulaziz, kuma ɗan jam'iyyar APC wa. To ina ci gaba da ni ya abun murna nan wurin ɗan gidan A fati guda a jam'iyya, ya ɗan jam'iyyar APC ne, Marafa ɗan jam'iyyar APC.
wanda guda.
Shekaran jiya naka gani wani ɗan majalisa na Gumi wanda ya wanka ya ƙoƙarin kyarkyar ya za a yi a Gumi ɗan magoya bayan gidan Sanata Marafa ya anshe su wasu kuma gidan Abdulaziz Yari. In bayan da ɓacewar basira, yanzu wanga abu in ban kira shi da ma addu'a talakawa ba, saboda wanga abu shine dan ka san akwai abun da wata addu'a ma sai ta dabultar da kai ka rasa ma abun da za ka yi. Ku yi ƙoƙari domin ku shirya an san mulki, a'a, amma cikin gida ku zuwa kuna ta faɗa, haddasa faɗa, haddasa faɗa, haddasa faɗa. To abun da ya kara mu kenan antifati. To kai ka zo kana mutane ne wanga mutum ya za a ba zai riƙe gare ba. Wallahi kai ka san duk kujerar da kai to siya ma antifati. Magana ita jam'iyyar APC, wala Allah Sani Jaji ya batta, wala Allah Abdulaziz Yari ya batta, wala Allah Sanata Marafa ya batta, wala Allah Mahmud ya batta, wala Allah Yarima ya batta. Wallahi duk sulhun da za a yi sai an yi antifati ciki ne. Ni dai nan da nake gayi ma cewa
muddin ba wasu suka bar fatin ba,
dole sai wasu su bar fati. Kaga yanzu idan Marafa yau ya bar fatin jam'iyyar APC, kare antifati ai ta ƙare, ai ba magana antifati. Sai dai in ya je su tsaya su haɗa kansu su ƙara ƙoƙari a je a yaƙi jam'iyya, duk jam'iyyar da aka gaban su. To kana jam'iyya wanga na hasaraka, wanga na bakin ciki, a'a zaka samu mukami. Yau wanga ganin zai yi an tsaye da kai takara, kana da bakin da zaka iya zama wani abu, zaka iya zama mai wani abu nan gaba. A'a ya za a gakkaci, ya za a gakkaci. To ina to yanzu dan Matawalle ya zo ya shi dan gidan Kabiru Marafa, to nasarar me ya samu? Kana dan APC, na dan APC, kai da ka san da cewa ƙura'an nan taka ce ko wace jam'iyya kake ko mi takarar me kai, dan PDP ya dace. Kuma wallahi duk wankan gara mutane gai suna komawa na wani gida na hagai, wasu suka ce sun koma gidan Zanna, wasu su koma gidan Matawalle. Ka san ni ba su da ba su kwaɗai ne, wallahi kwaɗai ne. Ka san dalili? Kuma babu yadda sun ka iya ne, dole sai wannan ɓangaren. Saboda gwamnan Zamfara, gwamnatin jihar Zamfara, wallahi in ta buɗe dama na an sai 'yan wanka, wallahi yau in Dauda ya buɗe dama na an sai 'yan wanka, wallahi mutane ɗan gidan Yari wallahi bai cewa zai dawo gidan Marafa, ɗan gidan Marafa wallahi jam'iyyar PDP sun kai. To babu kamar a ce nan ruwan zafi nan ruwan sanyin kankara, ana cikin sanyin ga. To babu yadda ka iya ne, dole sai ka tafi duk inda dole sai ka raba ina za ka je ka yi kirkira, ka je inda za ka na kirkira. In ba wannan babu dalili. Ni yanzu ina ɗan jam'iyyar APC da magoya bayana, ina ɗan takara, sai in zo ya shi wani ɗan jam'iyyar APC, kuma ina jam'iyyar APC, dalili da ni babu ci gaba.
To Honorable, menene mafita kasancewar ita jam'iyyar APC gare jam'iyyar ka da kai aka gina ta, kamar yadda ka faɗi a can baya, tun zamanin ka tun an haɗa ta da ANPP da CPC da dai sauran jam'iyyu. Yanzu menene maslaha kuma menene mafita kasancewar an dai yi wannan abun a 2015 ba a sha da daɗi ba, an yi shi 2019, an yi 2023. To kaga yanzu kuma abubuwan gashi sun ƙara rikicewa. Menene za ka ba da shawarwari wanda za a samu maslaha, a samu mafita, a tafi tsintsiya guda a guda?
To gaskiya akwai shawarwari masu kyau wayanda mu in za su dibe su a yi aiki da su, musamman jagororin jam'iyyar APC, za su taimaki jam'iyyar APC, mu ma za su taimake mu mu samu maslaha domin walwale duk wata baraka da ke cikin jam'iyyar mu. Duk da na san ba za su ɗauka ba, saboda kowa buƙata ta yi, buƙata ta yi. A matsayin mu tun daga mataki na jam'iyyar APC, babu hasara, babu komi, don wani idan ya ji magana zai ce wai hasara ce. Abinda a hasara, kana ba mutum abunka kuma ya ce bai shi a hasara. Baka ba mutum ci, baka ba mutum sha don ya faɗi gaskiya, babu hasara wallahi. Shugabancin jam'iyyar APC ya rusu mataki na jiha, su zanna a roshi, a yi wa adalci. Akwai shugaban jam'iyya, akwai mataimaki, akwai sakatare, akwai organizing sakatare. A hidda wanga ya ba da yaro ne, wanga ya ba da yaro ne, a hidda structure mai kyau ta jam'iyyar APC, kowa a bashi haƙƙi ne. Bayan wannan sai a zo ga 'yan takarkari. Wallahi komi kujerarka, komi matsayinka, idan al'umma ba su tare da kai, a ce ma ka yi hankuri. Nasara ake nema. Ka fahimce ni? Nasara ake nema yanzu domin maslaha. Wallahi maslaha guda a jam'iyyar APC, a ɗauko tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi. Ban san shi ba, ban taɓa magana da shi ba. Aunawa ne ta maslaha. Ni yaron sanata Kabiru Marafa, ban ce a ɗauko Marafa ba, in son kai na da Marafa zan cewa a ɗauko. Ɗauko Marafa bai zama maslaha ga mu 'ya'yan jam'iyyar APC, don gobe za ta dawowa wallahi sai an ta fati barkatai. Ni dai ban dai san wanda adda haƙi ga Mamuda ba, kowane gida na siyasa a cikin jam'iyyar APC. Mu zo mu ɗauko Mamuda, shekara 4 ta rage mai. Mu zo mu yi tsakaninmu da Allah, mu tallata shi, nasarar mu jam'iyyar mu muka so, mu yi ƙoƙari jam'iyyar mu ta samu nasara. Mu yadda shugabancin jam'iyya ga waɗanda ƙwararru, mu ɗauko dattawa a ba dattawa shugabanci, ba su damu da abunka ba, ba su damu da komi ba, a ɗauko su a basu, a zo a gudu tare a tsere tare. Wallahi mudda ba haka an kai ba, an ka ce kamar yadda nan gani wani bidiyo da babanmu tsohon ɗan takarar gwamna APGA Shinkafi, Wamban Shinkafi, yaka magana cewa 27 duk wani wanda yake tunani babban riga zai shiga cikin ɗaki yadda masa 'yan takarkari sai sun cinna ma gidan nan ɗakin nan wuta ya kama ci. Ni ai ina ganin shi babanmu wallahi wanga magana da ya yi ma in ya ce ya ma yi wahala ta cinna mata wuta, ai ma tsaya ya ma kasta. Alhaji, bom za ka jefawa, ai da ka jefa bom da ma kana ma kasta ta tashi, ta tashi, sai can ta tashi, ka wahalar da kanka ma wallahi. To amma yanzu a jam'iyyar APC wa zai ɗauko mata wallahi ce ya takarar gwamna in dai muna son mu ci nasara?
Ministan tsaro da fa babban kujera.
Ba ministan Ministan tsaro, na san da ministan tsaro yake yanzu a jihar Zamfara, ka kawo mana Matawalle ka ce mu zaɓe su saboda ni dalil da ya muna ni gwamna yake mun ka kare shi, mun ka ce bai muna buga wani.
Ina iya gyarawa.
Ina magana gyara?
Matsalolin da aka samu.
Wallahi musamman mu yan Gusau, wallahi duk in Matawalle ya dawo gwamna, na race da Allah Gusau, billahi lazi nake gaya muku yan Gusau, na race da Allah in Matawalle ya dawo gwamna, na race Allah sai kun ci ubanku.
To ai
Ni dan Gusau ne, kuma ni tsohon ni dan APC ne. A gwamnatin Matawalle na riƙa mukami, gaskiya ce na faɗi.
Amma ba Gusau kaɗai ke zaɓe ba, ƙananan hukumomi 14 gare mu.
Masha Allah.
Gusau ba su zaɓe shi ba, ba shi ke sa wa yake zama gwamna ba.
Magana ce
sauran other local government suka zaɓe shi, zai iya zama.
Maganar zaɓen Matawalle wasu local government, wanda ya faɗi local government ita ya ka tunanin cewa
Ai ya gyara, ai ana tunanin zai gyara.
Maradun naka gai ma babu su yadda barayi ba su shiga Maradun. A matsayin na minista yana da damar da zai kawo soja 3,000 a cikin garin Maradun.
Ya ce zai kawo.
Shekarar shi ne sun muka kujerar.
Ya ce zai kawo.
Ya ce zai kawo, to wani tun farko da an kan shi bai kawo su ba. Babu dalili. Ke ta ce ga a'a ya za a yi a samu matsala ta tsaro, a ce gwamnatin Daura ta kare shi ta kawo maslaha ne, shine bakin ciki. Ni dai ban ga dalilin da wanda ya ce mu iya Matawalle ba, kuma a zo a tsayin mana da shi muna APC za mu kawo ƙungiya ta ƙungiyar wake da shinkafa.
Wallahi zan jagoranci matasa. Maganar cewa matasa in jagorance su, wallahi zan jagorance su, domin sai mun yaƙi a cikin jam'iyyar APC, mun yi antifati har ga gemi. Babu mai iya kura ta APC, kuma ba mu iya kura al'umma ta. Mu APC, mu da mu an kai ta, ko da mutum ya zo mu ne APC. Hasili muna cikin APC ya ce mana jahilai, ya ci babu abin da bai kira mu ba. Yin mulki na ci ne muna cikin APC, amma da ƙarshe ya fahimci cewa ashe gidan jahilcin nan ne shi a gida, ya dawo ya kwaɗi zaɓe. Sannan mu dawo mu tsayar da shi. Ba ramuwa ba ne, ku tsayar da shi, ku tsayar da shi. Ba kuɗin da ya samu a ma'aikatar tsaro ba, ya zo da su, ya zo da su, ya kasa, ya kasa ga mu ga su. Mun yi ta guda in zai ji shawara ta, wallahi Matawalle zai ji shawara ta a matsayin na ministan tsaro a lokacin da ya faɗi zaɓe, buɗar baki ne an turo sojoji an mai juyin mulki. Yau babu abun da abba buƙatar Matawalle irin abu a'a za a iya zama gwamna, a'a za a iya Dauda ya faɗi mulki. Wanda sata an sace nan bashi, idan yana da hankali ya ɗauka. Ya ce shi ya dangana a matsayi ne na tsohon gwamna ya faɗi kuma Allah ya bashi minista, ya riƙe kujera ta minista. A matsayin soja zai rama abun da an kamai a 2023 na turo sojoji. Yari Kabiru Marafa, Sani Jaji, tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura, a zo a zanna wa ya dace ga ayi son kai a tsayar da shi takarar gwamna, mu zo mu ba da support, mu ba da gudunmuwa. In na ƙaryen mai ƙari mu tare a cikin Zamfara, mu tsaya mu kasa mu tsare mu taimaki al'umma ganin jam'iyyar APC ta samu nasara. In Dauda ya faɗi zaɓe hankali ne ya kwanta.
To ya kake ganin shigowar shi Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle a jihar Zamfara? Kasancewar tun da ya faɗi zaɓe a 2027, ma'ana 2027 ko 2023, bai shigo jihar Zamfara ba sai a kwanakin baya. Daga nan kuma yan jam'iyyar APC da shi shugaban fati kusan naira miliyan 200 baya domin a raba matasa da 'ya'yan jam'iyyar don su ya kake ganin shigowar da ya
Wannan shigowar da ya shigo babu alheri cikinta.
Me yasa babu alheri?
To ina magana alheri, ina akwai alheri a cikin shigowa ta yi. Tun da ya faɗi mulki a matsayin na ministan tsaro, duk kashe-kashen da aka yi, duk sace-sacen da aka yi, bai taɓa shigowa ba sai yanzu da an gargara ana gangar shiga siyasa.
Ba shi ne gwamna ba, akwai gwamna.
Akwai gwamna, amma ministan tsaro ne shi adda soja, shi adda 'yan sanda, su adda haƙƙin 'yan sanda a matsayin su na federal government.
To amma ya ta neman shi gwamna mai ci yanzu na ya zo su zauna a kawo ƙarshen matsalar, amma har yanzu shi gwamna bai bashi ba. Har majalisar malamai ma ta tuntuɓi shi ƙaramin ministan tsaro, amma ƙarshe ce shi shirye yake. Akwai wata interview na gani ya ce idan yanzu shi ya ce gwamna zai zo a zauna, gwamna a koda ma aboki ne ne sai su zo su zauna a kai ƙarshen wannan matsala, amma har yanzu ya ƙi saurare.
Wallahi dan jarida, siyasa ce, siyasa ce. Amma Matawalle yadda ya kafa ciwo, a'a za a iya gaza Dauda, wallahi muddin ya kira Dauda bai ɗauka ba, ya nemi shi, wallahi sai ya nuna mutane evidence ta da kira kai ka sai wa kowa a Matawalle dan abu kaɗan, wallahi sai ya zo yana haɗi ma duniya, wallahi sai ya gwada mutane cewa nan da harko mulkin Matawalle da Dauda ya ce an yi baraka, an yi kaza, an yi kaza, ba zuwa ya ɗauko wani certificate na cewa Dauda ya ishi miliyan 300 na kamfanin Fidelity ne, menene ya gwada mu shaida. Matawalle zai kiran Dauda domin matsalar tsaro, Dauda ya zuwa, wallahi magana ya ce ya kira shi, wallahi da sai ya gwada ma al'umma shaidu, ya gwada mana shaida. Ai komai da shaidu aka yi, ya gwada mana shaida, ya gwada mana shaida. Kuma ni ina jin daɗin abin da Dauda ya kai har gobe, duk abin da suka yi na siyasance wallahi bai kula su ba. Shi ne bakin cikin daga cinsu, wallahi shi ne bakin cikin daga cinsu. Magana kuma wai Matawalle ya shigo nan ciki, ka shigo ka ce za ka taimaki al'umma, mutanen ka, yaran ka wa'anda har gobe sai postin ɗinka su ga an ci ma mutunci su riƙe ka, su zo wai an ce wai 5,000 5,000, har voice na ji na wasu yaran shi ne, me 5,000?
Zai yiwuwa daga shugabannin da an ka bani shi dai ya ba da miliyan
Yanzu kai kace an ba shugabancin jam'iyya naira miliyan 200.
Ƙwarai ku.
To bayan an ba shugabancin jam'iyya kuɗin da an ka ci a ba yara ne, sannan kuma in bayan da lalace na shugabancin jam'iyya kuma su dawo kan wa'annan kuɗin.
To yana iya kila ka san APC ku ta cika ta baki.
Magana cewa Akwai lokacin da ina ganin haɗuwar Matawalle kayan abu naɗa Matawalle minista. Akwai lokacin da Abdulaziz Yari ya kwaɗi ya ce ya ba jam'iyyar APC naira miliyan 200 ne Ko 300. Ka fahimce ni? Matawalle ya ce ya ba da naira miliyan kaza. Sai an ka zo an ka ce ana kasafa kuɗi. An ka ce ana kasafa kuɗi, za a kasafa wanga gida nashi, wanga gida nashi, wanga gida nashi. Mu in gidan Marafa kan haƙi da wannan waɗan. An ka zo an kawo tarkacen kuɗi. An ka kirawo jagora, an ka ce ga su. Bai ansa ba. Kuma bai ba da dama bai ansa ba, ya kirawo mai gida ne Sanata Marafa. Sanata Marafa ya ce ya ka tashi. A bayanan da muka samu, Sanata Marafa ya kira shugaban jam'iyyar APC na yanzu, Tukur Ɗan Fulani. Ya ka ce mai, a'a, kun kai da al'ummarku, mutanenmu na jam'iyyar APC, Yari ya ba da miliyan 200, Matawalle ya ba da miliyan 100. Sai ya ce mai, distinguished, wannan magana ta siyasa ce. Yari abin da ya ba da naira miliyan 40. An da ya ce miliyan 200, Matawalle ya ba da naira miliyan 10, miliyan 20. Ya ce abin da an ka bayar da an yi ne bidan ɗaya al'umma. Sai Sanata Marafa ya cewa ya kamata duk abin da za ku yi gaskiya, ku cire da mutuncin ku. Bai yiwuwa ku zo ku haɗe ga duniya cewa kun ba kuɗi, kuna harzuka magoya bayan ku, kuna hawa musu da faraka. Abin da bai taya karya ba, duk abin da an ka ci an baya ku faɗi abin da an ka baya ku cire da mutuncin ku. To kamar shi ne, wallahi kaji na ce ma wallahi miliyan 200 inda an ka ce an bara, wallahi ba a bara su ba.
A ba da su ba.
Ni mun gani ma bugice na siyasa, bugice wadda ta siyasa. Kuma ni yanzu ina da buƙatar da an ka ce ɗan shugabancin jam'iyya guda ya rance ya ce wallahi ya ba da kuɗi, an ba da kuɗi, ya ranke da Qur'ani ya ce Matawalle ya samu su miliyan 200 na shugabancin jam'iyya, a raba ma 'yan jam'iyya naira miliyan 100.
Kana ganin bai iya ba da su ne ko bai da su?
Ai gani yake in ya ba wasu yin arziki, wasu za su samu da wannan ba Allah. Kai dai mu gode ma Allah da Allah ya ba mu dama mun gama da matsala ta mun haka da shi zaɓe.
Ina har da kai kenan aka ƙwace rushe?
No, ni bai antifati ba.
Kai antifati.
Bai antifati ba.
Ka zaɓi Matawalle?
Ni ko ni zaɓi Matawalle, kuma ni nisa an ka zaɓe shi, kuma an zaɓi Matawalle saboda ni. To abu ne mun fahimci cewa bayan haɗuwar saboda wani mahita kai abin ta biyu haɗe ƙeta mu 'yan gidan ahalin gidan Marafa. Kowa ya san da cewa duk mai hankali babu irin ƙetar da.
An ce da ku za a ba minista, kuma ga shi Matawalle ya zo ya katanga, ya zo ya hana.
A lokacin da an ka zo ba da minista, a takarda ba da minista, kowa ya sani, duk wanda yake da history na ba da minista, kowa ya sani Marafa an rubuce ga wannan minista din. A lokacin da an ka ce ba Matawalle ba ne, wallahi daga Abuja bayani da ya zo, Matawalle sai da ya kwana 2 sama bai hito ya ga kowa ba. Wallahi da cin hanci da mi da su yara da zuwa su faɗi cewa idan an ka ba, wai idan an ka ba Marafa minista, wai zai zama musu, zai kawo ɓaraka ga jam'iyya, wai zai sa a yi ɓangaranci. To yanzu da ba shi an minista ba, me ake ci?
Kuma bayan an yi sulhu aka faɗa.
Bayan an yi sulhu ne kada a bashi, saboda su magana shi Allah ya mai ilhama wadda Marafa yau in yana da mukami, wallahi kowa ya duk wanda a jihar Zamfara ya san da cewa wanga abu da yanzu mai sha tashi a cikin jam'iyyar APC. A ya za a yi ga a bashi? An ka kirawo akwai abokin Sanata Marafa, Kashin Shatima, yake kiran abokin Sanata Marafa, wani wanda ake kira da Hunkuyi, yake ce mai abun ya bashi mamaki, wai abokin ka haka yake? Da cewa Sanata Marafa ya ce Kashin Shatima ya kirawo Marafa yake ce mai minista ba shi za su ba minista ba, za a ba minista ne guda ne. Sai Marafa ke cewa idan har minista guda za a bayarwa, shi bai rija a ba shi gwamnan da ya faɗi zaɓe. Ka fahimce ni? Yake Kashin Shatima sai ya magana da shi, sai ga Marafa babu abun da dame shi na cewa ba shi da a ba minista ba. Ya ce ba wani abu ba ne, kujerar da a ba shi Allah sa ta umarni na jihar Zamfara. Sai yake ce mai wai haka abokin ka yake? Sai yake cewa ai ba ku san shi ba. A wannan lokacin yadda kun kai wannan magana, shi ya riga ya bata, ya gama da wannan matsalar, sai dai kuma tenuwa shi ya riga ya gama da wannan matsalar. Kashin Shatima ya ce sai da ya yi sakan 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 bai yi mai magana ba, saboda sai da ya ja lumfashi a dibo ne, saboda mai irin wani 'yan siyasa aka nema. To amma yanzu mu a jihar Zamfara Irin su Sanata Marafa su mun ka rasa su yau su a ganin cewa su an maƙiyan jihar Zamfara.
To Honorable, abu na ƙarshe, kasancewar lokaci da aka ɗiba mu, lokaci yana hararan mu. Da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya da 'ya'yan jam'iyyar APC?
To abin da nake ma al'ummar jihar Zamfara da mutanen jam'iyyar APC, na dai farko al'ummar jihar Zamfara, ina ce al'ummar jihar Zamfara da NAPC da NPDP da kowa, ina mai tabbatar musu da cewa kan mage ya waye. Idan lokaci ya yi, ku tsaya ku zaɓi wanda ya daidai ku zaɓa. Kada ku zo ku zaɓi wayanda ko a majalisa, kada ku zo ku zaɓi 'yan majalisun da za su zo muku a majalisa sai su muku bacci daga waɗanda za su zo ku ci sit ɗinsu ma za su zanna ba su ma iya baya takamaimai inda za su zanna, sai dai su shiga kujera wani suna da naka wani sai ka je ka zanna wani sauran something Joshua. Ka fahimce ni? To balantana a ce muku gwamna. Shi dai gwamna, alhamdulillahi, muna ƙara ba shi dama. Ko da yaushe mai gidanmu na cewa ya kamata ba lokacin siyasa ba ne mu ba gwamnati dama ta yi abin da ya dace ta yi. Ko yaushe ina a social media, idan na hau a WhatsApp, na sha ganin mai gidana Sanata Kabiru Marafa, wallahi sai wani ya soki Dauda ya ce mai na ba shi mintota ya goge rubutun nan. Idan lokacin siyasa yi, sai ku yi duk abin da ya dace. Ba lokacin siyasa ba ne, ku ba gwamna dama. Har gobe za ga 'yan gidan Marafa da wuya kaga suna suka Dauda, ba wai 'yan PDP ba ne, saboda ni mai gidan ne ya hore su da cewa su tsaya su ba gwamnati dama ta yi abin da ya dace. Za mu ba gwamnati dama ta yi abin da ya dace. Sannan muna kira da 'yan jam'iyyar APC su sani cewa wallahi tallahi sun ka tsaye mana da Matawalle mun haɗa zaɓe. Kuma ina ƙara ba su shawara, maganar tsayar da Matawalle takara su aje ta gehe don ba mu yi. Kuma in ana ganin dama ga ɗan hukun nan, talakawa suke zaɓe. Matawalle ba shakka kowa ya san ya taimaki 'yan siyasa, ba shakka ka kai gaskiya ya taimaki 'yan siyasa. To 'yan siyasa su 'yan siyasa ne, 'yan siyasa daban, talakawa daban. Baka taimaki talakawa ba, 'yan siyasa ka taimaka. Wallahi 'yan siyasa cikin kashi 100 iyaka su baka 7%. Wallahi 7. To 'yan siyasa nawa ne? 'Yan siyasa nawa ne? Amma talakawa, gwamnan yanzu shi ke taimakon su. Yanzu ka diba irin ayyukan da yake musu. Yanzu ka diba yanzu, Allah na tuba, irin Magami, irin Wanke, ko ni da ba can ne hito ba, wallahi tallahi a zo zaɓe yau ko akwatin wa an ka aza, ko wata mai gida na ce an ka aza a ce yana takara da gwamna, wallahi ina da yaƙini wallahi ba za su zaɓe shi, sun zaɓe Dauda. Gaskiya guda ce.
Saboda mutum.
Yanzu Dauda ya je garuruwansu, duk abin da ya shafi matsalar tsaronsu ya ɗauka musu 'yan sa-kai yana biyan su, domin matsalar tsaro babu abin da ya dame su da matsalar tsaron. Ya yi ƙoƙari an kawo sojoji ana kula a wannan wurin. Sannan ba haka nan wannan hanyar tun mulkin Abdulaziz ya tun mulkin Mamuda suna complain na wannan hanya a gyara musu ita, domin duk wani haci da aka yi tuwa da shi na wannan yankin yake yi tuwa, ana noma, ana samun abubuwa. Wannan hanya ce ta neman arziki ga jihar Zamfara, an ka kasa. Yanzu gwamna ya zo shekarar shi biya ba da kwangila wurin an share, ana ƙoƙarin za a yi musu titi. Na bi hanyar na gani kamar hannu biyu za a musu. Yanzu wani ba ƙauye ne za ka ma wannan hanyar yana shan wahala, wani bi ma Har ɗan sarau ya yi tunanin cewa wai zaɓe kai da kan musu wanga aikin.
Har ɗan sa.
Allah na tuba, kai baka musu komi ba, wai su ce zaɓe haihuwar sa kai kenan. Kawai ni abubuwan da nake ba da shawara kenan, saboda mu ita jam'iyyar APC idan an ka ci an tsammana mutuwar takarar gwamna, ni a matsayina na matashi ina tare da matasa, zan jagoranci tafiya ta ƙungiyar wake da shinkafa. Wallahi su tun su waɗanda 'yan siyasa na yankin Galadima wallahi sun sani, kuma sun san abin da nake iya takawa, kuma sun san rawar da ni taka a 2023. Tun da an ka kawo Galadima, abin da suka waɗi ta kowa sun waɗi da bakin su, ba a taɓa taron ɗan matashin da ya tara mutane sun ka zo ba irina. Na yi taro ni kirawo mataimakin gwamna ya zo, na yi taro ni kirawo chairman party ya zo, na yi taro ni kirawo ɗan takarar ɗan majalisa Sanusi Rikiji ya zo.
Tsohon ɗan takarar ɗan majalisa ya zo, na kirawo Sanata Marafa da komai na zuwa ne a lokacin yaya ne ya rasu, bai samu zuwa bai turo mana wakilci. Gwamna ma ya na tura mai sako kuma ya tabbatar min da zai zo. Ya tura min bai samu zuwa ba a lokacin ya je gaisuwar gidan Sanata Marafa a yan doto duk a ranar da ne taro. Ya turo wakilci ne da cewa Hassan Nasiha. Taron da an kai tun daga tsohuwar kasuwa, rawul ɗin tsohuwar kasuwa mutane ne har zuwa wurin gidan roba cike da al'ummar mutane ne, wanda har gobe kowa na nuni na da cewa ni ne wannan taron. Wallahi ko shugaban jam'iyya ya zo a wannan yankin bai iya taron da na yi a wannan lokacin har ila yanzu. Wallahi mataimakin gwamna wallahi bai iya wannan taron da ni. Kuma halin da ake ciki muke cikin na yankin mu, wallahi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da ake cikin jam'iyyar APC, wallahi ko a 2023 abin da yasa an kai APC saboda mu. Kai matashi a cikin yankin nan baka iya zuwa ka tunkare mu ka ce wallahi baka yin gwamnatin mu. Dalili muna tare da kai, babu abin da zaka iya zuwa sai inda ƙarfin mai ƙare. Mun yi waɗa, mun yi waɗi, mun kira mai girma gwamna zuwa gwamna mun ka ce mai akwai matsala yankin nan. An ka ɗauki abin da ƙarshe cewa an kai shugaban jam'iyya ya ce a ƙyale ni yaro ne. Hassan Nasiha cewa ya ni a ƙyale mu yara ne, ba mu san abin da yare su ba kiran ka kana ɗauka abin nan wai sai gashi an ka zo zaɓe. Wallahi rumfar ciyaman fati naira 15,000 aka bayarwa domin a yi zaɓe, wallahi ake yi. Wallahi mataimakin gwamna naira 15,000 an kai bayarwa, 15,000 ake ba da 20K domin a yi zaɓe. Wallahi a zaɓe APC, wallahi su ƙi, wallahi da a gizo da hwaɗa. Kwamishina a wannan ruwa, kwamishina a ruhun ciyaman fati, wallahi da shi an kai kulli kulli, wallahi sai da an kai a gizo an ka ce wallahi an ci wannan ruwan. Kai abun bakin ciki, chairman party wa ba wai ruwan annan guda 10 wani abu ba, ba wata su ya kai ba, a'a ya za a iya kawo ruwa da Allah ina nasara nan wuri babu wanda an ka taimaka. Tun mukaman da mun kai yankin mu, wallahi yaro matashi guda ba su wanda an ka ba keke ba da sunan wai a ce an taimake shi, ko in ci yau ga wani yau an bashi 500,000 ko miliyan 1 na ciwo an taimake shi. Yau idan akwai wanda an ka taimaka ko akwai matashin da an ka taimaka a yankin mu, ya hito ya ce Abubakar Mai Katako ƙarya ka kai. To sun mai da mutane bayi, ku samu mukamai saboda mu ruwan da muka kai mu uwayen mu cikin kwata muka yi wasu miliyoyi nawa ne za a gyara mana ruwan suka kasa yi. Wallahi yanzu babu shafaffe da mai, ban san shi ba, shafaffe da mai wanda zai iya kawo wa fasta ta APC, wallahi gangaren mai ya ce manna ta, wallahi ban san shi ba. Dama a 2023 mu na yi wallahi saboda kimar mu dattawa babu yadda sun ka iya, saboda ba su ce muna mu yi mu ce ba mu yi. Wallahi mun kai abin mu son mu, wallahi ga irin wannan lokacin in ba ga iri na ba ne yankin nan babu alfahari, wallahi ba mu iya wannan abun. Kuma yanzu ba za mu yi ba sai mu ga shafaffe mai wanda ya yi, wallahi babu shi. Wallahi ko shi shugaban jam'iyya ya zo, wallahi tallahi wallahi bai kwata da rabi, wallahi ba zai yi ba sai in kuɗi zai ba al'umma.
Honorable, za mu ajiye wasu maganganu sai nan gaba, kasancewar hirar za ta kasance lokaci bayan lokaci insha Allah, saboda masu kallon mu da su ce to an karar da maganganu haka da sauransu. Mun san dai akwai abubuwan da za ka ajiye a nan gaba.
Insha Allah.
Masu kallon mu ko gaji ko da gani, lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka, inda muka tattauna tare da Honorable Abubakar Mai Katako Gusau, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a gwamnati da ta gabata. Muna godiya bisa ga wannan an sabu wannan gayyata da kai da kuma wannan fashin baki da kai. Mun san gyara kayanka ne ba zai zama sauke mu raba ba. Allah ya sa wanda aka yi dan su sun fahimta kuma sun ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.